Ce an fara da ni, sai dai zan ji a kaset abubuwan da ya ƙwaƙwalo mana na alkhairi dangane ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abu mai daɗin ji shine ka ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu. Wannan shine abin da kowane musulmi yake buƙata ya ji, domin Allah ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya faɗa da kansa, inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq. Gaba ɗaya Allah ya aiko ni ne don na canza rayuwar mutane, in ɗora su akan gwadabe mai kyau, in koya musu halaye mai kyau, in koya musu ɗabi'u mai kyau, in karantar da su kirki da nagarta, in karantar da su me ya kamata su yi. Kuma akan wannan asasin Allah ya gina rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa innaka la'ala khuliqin azim, wa innaka la'ala khuliqin azim. Allah ce lalle kai kana kan ɗabi'u, kana kan halaye masu girma. Hali mai girma wanda ake kiransu akhlaqul kibar, manyan halayen da sai ka isa ma kake iya aikata su, ba kowane mutum ne yake iya aikata su ba. Halayen haƙuri, gaskiya, amana, karamci, mutunci, zumunci, tausayi, kyauta, shaja'a, ganin girman manya, tausayawa na ƙasa, neman ilimi, zaman lafiya, shigar da ayyukan alkhairi cikin jama'a. Ba kowa ne Allah yake azurta shi da irin waɗannan halayen ba. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan halayya da ɗabi'o'i masu kyau. Da ka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama kaf abun koyi ce, duk abin da ya mai kyau ne kuma ya kamata a koyi da shi a kai. To Sheikh Muhammad Tahir ya taɓo mana ɓangare wanda ya shafi yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake rayuwa. Hikimar haka shine mu ga yaya za mu gyatta namu halayen, yaya za mu gyatta namu ɗabi'o'in, yaya za mu yi mu zama nagari, mu zama masu amfani, masu amfanarwa, ya za mu yi koyi da waɗannan halaye na girma wanda Allah ta'ala yake ce masa kuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ka riƙi afwa, ka kuma yi umarni da abin da ya dace, sannan ka kau da kai daga jahilai. Tushen halayya mai kyau kenan. Kullum abin da za ka yi a kanka da wanda za ka yi da waninka suna bambanta. Sai aka gaya wa waɗannan halayya guda uku wanda su ne tushen kirki, shine an tasila man qata'aka, ka sadar da zumunta ga wanda yanke ma. Kun kula da kyau, ba mai zuwa ba, mai zuwa in ka je rama wa juna kuka yi, kana da ɗan uwa ko dangi ko aboki ko abokin tafiya, kuna tare, sai yanke ma, ya daina mu'amala da kai, ya daina zuwa gurinka, ya daina bugo maka waya, ya daina tuntuɓar ya jiya kake ciki. Wannan abin yana da zafi a rai. To kai sai ka tashi ka je, sai ka je kuka gaisa, wani ashe kana lafiya, to abin da ya kawo ni kawai dama in ga lafiyar ka, in ga halin da kake ciki, da haka tunda kana lafiya Allah ya sada mu da alkhairi. Sai ka tashi ka tafi, kana zaton zai zo, sai ya ƙi zuwa shi, sai ka sake dannewa ka je, shi ma sai ya ƙi zuwa, sai ka sake dannewa ka je, kai sai ka mai da zuwan ma kai ne kake zuwa, shi baya zuwa. Wannan ba kowa zai iya wannan ba. Wa ta'fuwa amman zalamaka, wanda ya cuce ka, ya zalunce ka ta hanyar magana ko ta hanyar aiki ko ta hanyar dukiya ko ta wace hanya, amma dai ya zalunce ka, duk duniya ta shaida kashi zalim ne, kai mazlum ne, amma sai kai afuwa kace na yafe ma, na yafe abin da kai min ya wuce. To ba kowa ne yake iya wannan ba. Sai ka gana ni za a wa haka, shi ya isa, shi in banda ma kaza kaza ya ma isa, mu je duk inda za ta yi ta kare ta kare, sai na ga ƙarshen sa.
Sai na ga bayansa, sai na ɗaukansa, sai na rama, wallahi ba zan yadda ba. To wannan ba akhlaqul kibar ba ne. Wa tu'tiya man haramaka, sannan ba mai baka zaka bawa ba, wannan an saba dama, kowa ma yana ba mai baki, ko dan akalla a ci gaba da bawa juna. Sai ce ka ba wanda ya hana ka. Wanda ya hana ka, shi Allah ya masa arziki ko ya masa mulki ko ya ba shi wata dama, sai ya manta da kai, kuma yana sane ya watsi da kai, sai kuma kai Allah ya dora ka akan wannan damar, ya ce yau zan rama, ba ni yau haka ba, damar ko kujerar da yake ga shi ne a kai yau ni ne, ko dukiyar da ya ga ya riƙe yau ta da hannuna, ko matsayin da yake ga nasa ne yau mu ne masu cewa, mu ne masu faɗa, bari mu ɗaukansa, bari mu rama. Sai ka jawo shi ka bashi, ba ya hana ka ba, to kai ba shi, kuma in ka bashi kai shiru. Kake ce to mu da ba a ba mu ma, mu mun ba su, su da suka ƙi mana ma mun yi musu, ka ja bakinka kai shiru. To waɗannan ɗabi'o'i su ne tushen abubuwan arziki. To ya za a yi mutum ya zama mutumin kirki? Akwai abubuwa guda 30 da na hango waɗanda suke taimaka mutum ya zama mutumin kirki. A ciki wataƙila za ka ji akwai wanda kake yi, hikimar haka shi ne sai ka riƙe shi da kyau, yana da kyau. Kuma za ka ji akwai wanda ba ka yi, hikimar shi ne ka yi ƙoƙarin koyo. Yanzu wanda yake da fushi, ya zai ya koyi sakin fuska? Yana da wahala in ya daɗe yana fushin, kullum a murtuke ta kamar sa. To ya zai dawo ya saki fuska? Ya ake koyon wannan? Sannan kai mai mugun rowa ne, ya za ka dawo mai kyauta? Kai mai faɗa ne, ya za ka dawo mai haƙuri? Kai mara kunya ne, ya za ka dawo mai kunya? Abinda ba ka yi, ya za ka canza kana yi? Shine hikimar wannan. To abinda zai kawo wannan na kira shi tariqu iktisabi makarimul akhlaq, hanyoyin da ake bi a tattala halaye masu kyau ga wanda ba shi da su. Hanya ta farko shine salamatul aqida. Lalle aqidar ka ta zamo mai kyau, domin masdarin maɓuɓɓuga magangarar aiki mai kyau daga aqida ne mai kyau. Idan aqidar ka ba ta da kyau, to lalle ayyukanka ba za su zama masu kyau ba. Shi yasa farko mutum ya inganta aqidarsa, ya kyautata imaninsa da Allah, kamar yadda malam mai lahallari Allah ya ji kansa ya masa rahama yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Inji malam mai ahlari ya ce kafin a je ko ina a shiga maganar sallah ko azumi ko zakka ko haji ko aure ko kasuwanci, farkon abin da ya hau kan al-mukallaf shine wanda ya balaga yana da hankali. Abin da ya hau kansa tashihu imanihi, ya inganta imaninsa, sai ne thumma ma'arifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, sannan ya san abin da zai kyautata abin da ya hau kansa na tilas: azumi, sallah, zakka, hajji, aure, zumunta, bin iyaye, girmama na sama, tausayawa na ƙasa. Duk waɗannan ɗabi'o'i ɗin sai aƙida ta gyaru sannan ne ake neman su. Idan mutum tsakaninsa da Allah ba shi da kyau, to ba yadda zai kuma ya zama tsakaninsa da wani akwai kyau. Duk yadda ka kai ka kyautata mu'amalarka da jama'a, idan alaƙarka da Allah mummuna ce, sai kaga kana ta tuntuɓe, abin ya ƙi zarcewa. Ko abin kirki kai sai a masa kallon tsiya, saboda kun ɓata da Allah sai sa ku ɓata da kowa. To farko ka shirya da Allah, ka kyautata imaninka, ka gina shi akan aƙida mai kyau wacce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da shi da sahabbansa. Wannan ita ce hanya ta farko ta samun ɗabi'o'i masu kyau. Na biyu, addu'a'u, ka dinga yawaita addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya kalli madubi sai ce Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. Allah ka kyautata halayyata yadda ka kyautata halittata. Domin idan ya zama kana da kyau a halittarka amma kana da muni a ɗabi'arka, mummunar ɗabi'arka sai ta dusashe kyawun halittarka. Da ana samun wani mai kyan halitta mai kyan hali, wani mai kyan hali mai mummunar ɗabi'a, wani mai mummunar halitta mai mummunar ɗabi'a.
Wani kuma mai mummunan halitta a zahiri, mai kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan ɗabi'ansa sai ta goge mummunan halittarsa da ake gani, sai ga kowa na son sa, na ƙaunarsa. In ka kalle sai ka ga a mizanin kyau ba wani abu da zai iya cewa, amma a mizanin halayya da ɗabi'a duk duniya an san shi, ana ƙaunarsa. Saboda haka jamalul khal da jamalul khuluq, kyawawan halitta da kyawawan ɗabi'a. Sannan abu na uku, almujahadatu, ba da ƙoƙari, dagewa, bin hanya mai kyau, yawaita ibada, ɗa'a ga Allah, wannan yana sa kyakkyawan ɗabi'a. Don wani malami ya ce, idan muka yi sallah da daddare muka yi karatun Ƙur'ani, sai mu wayi gari mun ƙara kyau da safe. Idan muka share baccinmu da daddare, sai mu tashi da safe cikin muni da ɓacin rai da damuwa, saboda ba mu kyautata darenmu ba. Yadda duhun dare kamar da shi haske, sai Allah mai maka da kuma hasken rana haske. Sannan abu na biyar, almuhasabatu, binciken halayenka da ɗabi'arka. Sau da yawa mukan zauna mu taiwa mutane hisabi: wane ba shi da kirki, wane ba da mutunci, wane ba da kyauta, wane ba da alheri, wane tun da ya wuce ma bai dawo ba, wane tun da ya shiga bai fito ba. Ina ruwanka? Ya shiga bai fito ba, kai ka shigar da shi? Wane tun da ya fito bai shiga ba, wane tun da ya tafi bai dawo ba, wane ya hana ni kuɗinsa, naka ne? Duk sanda ga mutum yana zauna yana zargin mutane akan ba su bashi abinsu ba, to zuciyarsa ta mutu. Wane baya kaza, wane baya kaza, hira kenan awa 24. To mutum ya wa kansa bincike yanzu a ga kowa, ɗauki kanka sa a sikelin da kake wa, kai me kake yi? Kai wata gudunmuwa ka bayar? Kai ne ma tukunna? Kai waye? Me kake yi? To wannan zaman hirar taka shine kawai gudunmuwar da kake ba al'umma? Malami ne kai balle ka ce ka karantar? Mai mulki ne kai balle ka ce ka saurari bukatun jama'a ka musu adalci? Mai kuɗi ne kai balle ka ce ka yi kyauta? Ɗalibi ne kai balle ka ce ka je makaranta? Ma'aikaci ne kai balle ka ce kawai zaman inuwa biyu, in ta gaba ta ƙare a koma ta yamma, ɗumama benci kawai shi ne kai aikinka, sai zagin mutane? To wannan ka ɗauki kanka ka sa a sikeli ka ga kai ne kake yi. Salati nawa kawa annabi? Istighfari nawa kai? Hailala nawa kai? Raka'a nawa kai sallah? So nawa ka bi babanka? Addu'a nawa kai wa babanka, Allah ya ji kanta wacce ta rasu, wacce take da rai so nawa ka je ka gaishe ta? Kai shi kenan, kai baka da laifi sai na wasu. To rashin muhasaba da rashin hangen nesa sai ke kawo mutum ya zauna yana ƙirga laifuffukan mutane cikin carbi. Da za ku zauna ku ƙirga istighfarin ku cikin carbin ku, da ya fiye muku alheri daga ƙirga laifuffukan jama'a. Nana Aisha ta ga wasu suna hira bayan Isha, take ku hutar da mala'iku mana, sun rubuta muku aiki da safe, sun rubuta da yamma, ku ƙyale su su huta mana, duk da ba sa huta. Ma'ana ku ƙyale haka mana, ku rage wa kanku hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sayyidina Umar ya ce ku dinga wa kanku bincike, ku ga aikin kirki nawa muke mu ƙara, mummuna nawa muke mu rage. Amma ba ka zauna kana ta lissafa wani bai da kirki, wani bai da mutunci, sai mun kada wani, sai mun dora wani. Kai waye zaka kada wani ka dora wani? Duk waɗannan abubuwa rashin lissafi ke kawo su. Sannan abu na shida, at-tafakkuru fil athar al-murattaba ala husn al-khuluqi. Mutum ya dinga yawan tunani akan abubuwa da suka zo akan wanda ya getta ɗabi'arsa zai samu kaza kaza. Kamar yanzu hadisin da malai karanto mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kusa da ni ranar alkiyama wanda ya fi ku ɗabi'a mai kyau. To sai ka ga wai ni a ɗabi'o'in nan masu kyau da ake lissafawa nawa nake da su? Ni ne haƙuri ne? In ba ni da haƙuri ya zan yi in koya? Ni mai kyauta ne? In ba ni da kyauta ya zan koya? Ni mai sada zumunta ne? Dangi nawa na je na duba? Mutum nawa na je? Sau nawa nake zuwa ƙauyenmu a shekara ko a sati ko a wata? Wai baba ma na masa ɗinki, na kai masa kunun geron azumi, na koyi kaza. To ni mene mene wa wani, mene wa kaina? Ka dinga tunanin irin waɗannan yadda za ka kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar alkiyama. Abu na bakwai, at-tafakkuru fi awaqib su'il khuluq. Mutum ya dinga tunani akan ƙarshen mummunan ƙarshe da masu mummunan ɗabi'a suke yi. An wuce da gawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mustarihun Wa mustarahun minhu, ko dai ya huta ko kuma an huta da shi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, waye ya huta kuma waye aka huta da shi? Ice idan mutumin kirki ya mutu to shi ya huta, amma mutane kuma suna ta jin daɗi, ina ma bai mutu ba, ina ma za a yi taro karo. Na tabbata akwai mutumin da da ana shawara a ce wane zai mutu, jama'a ko za ku yi masa karo karo, wallahi akwai wanda saboda irin alherin da yake wa jama'a za a iya masa karo karo ko da na kwana ɗaya ne. Wani ce to ni nawa nawa ne, na ba shi kwana ɗaya, ne ce na ba shi kwana ɗaya saboda a ci gaba, saboda irin amfanin da yake wa jama'a, ko a mulkinsa, ko a iliminsa, ko a kuɗinsa, ko a aikin da yake wa jama'a, irin matsayin da ya samu ko a cikin gwamnati ko a wajen gwamnati, jama'a suna amfanuwa da shi, ya fiye musu mutum dubu da ba su da amfani. Wannasu minhu alfu muka wahidi wa wahidun kal alfi in amrun ba da. Wani mawaƙi ya ce za ka samu mutum dubun da bai kai mutum ɗaya ba, kuma za ka samu mutum ɗaya ya fi maka mutum dubu. In ka tara mutum dubu ba za su yi maka abin kirkin da ɗaya zai maka ba, kaga ɗayan ya fi dubu kenan. Shi za ake kiran wani kafi dubu. Abu na takwas, alhadaru min al-ya'as min islahin nafs. Abu na takwas shine ka kiyaye cewa lalle zan gyaru. Don wasu na cewa to ya zan yi, abin da ya zame min jiki, ya riga ba zan iya gyaruwa ba. Ƙarya kake, ana gyaruwa, ana gyaruwa, an sha gyaruwan ma. Inda ba a gyaruwa me kuma Allah zai saukar da littafi ya aiko manzo, inda ya san ba za a gyaru ba? Ana gyaruwa. An sha ganin masu rowa sun kowa masu kyauta, ko kuma wani ya ce to ai an sanni da kaza, ka in canza yanzu a ce a kaga wani ya gyaru, ya zama abun gori ma da gyaruwar taka. Ni ku an sanni da dakewa, yanzu kan mutane su ga bana dakewa su rena ni. Tun yaushe aka rena ka? Wata rana an wuce da gawa, sai manzon Allah waccan sai ya ce yawa wanda kuma aka huta da shi mai cutar jama'a, in ya mutu dabbobi sun huta, gari ya huta, al'umma ta huta. Sai ka ji ana wani ne ya mutu, ana alhamdulillah, alhamdulillah, ai wani da ana rage kwanaki ka ai da mu rage masa tuni, alhamdulillah, wani ne ya mutu, alhamdulillah, kai gari yayi daɗi. Dabbobi ba ka ga suna tsalle a cikin gona, saboda zaluncin da yake da cutar da yake yi da shirkar da yake yi ya jawo Allah ya karanta ruwa, suwa ba sa samun ciyawa, ba sa samun harawa, gona ba ta samun ƴaƴan itace, bishiyoyi sun bushe. To in ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa sai ya ji daɗin mutuwarsa, mutane su ji daɗi, dabbobi su ji daɗi, tsirrai su ji daɗin mutuwarsa, saboda irin yadda mu'amalarsa ba ta da kyau. Wata ran an wuce da wata gawa, sai sahabban annabi suka ce wajabat. Sai annabi kai sallallahu alaihi wasallama ya ji sun musu yabo na kirki, suka ce ka waye ya mutu ne? Aka ce wani, suka ce Allahu akbar, ka ai wani da shi ake jana'iza, da shi ake kaza, da baka da lafiya zai je duba ka, in an maka mutuwa ya je maka jaje, ka ai wani kaza wani kaza. Sai annabi ya ce wajabat. Sai kuma aka sake ɗauko wata gawa, sai sahabbai suka ce wannan waye mutu? Aka ce wani, suka ce ka wannan ai kan ai an ji daɗin mutuwarsa, wannan ai mugu ne, duk kasuwanci lokaci ya cuce ka, makaryaci ne, suka ta faɗan mummuna abu a kansa. Sai annabi ya ce wajabat. To sai wani sahabi ya ce ya rasulullah, me ma'anan wajabat wajabat? Ka ce wajabat a can, nan ma ka ce wajabat, kalman wajabat din mu gane me take nufi ba. Sai ce wanda kuka masa kyakkyawan shaida, Allah ya karɓi shaida ku ɗan aljanna ne. Wanda kuka masa mummunar shaida, gaskiya kuka faɗa, sai da ba ku mutane sharri, haka yake kuma Allah ya karɓi shaida ku ya sa shi a wuta. Sai ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. To ka kiyayi bakin jama'a, idan kana rashin kirki duk gari aka sani, duk ƙasa aka sani, duk al'umma ta sani. To in ka mutu sai an je an ji mala'iku za su bi unguwa unguwa suna ɗaukar rahoton me ake cewa a kanka. Sai aka samu duk masu ba da shaida a kanka suna faɗan ka ai wane kam ni ma cuce ni, ni ma akwai kwandala ta, wannan ce ni ma akwai kaza na, wannan ce akwai kaza na. To mutum ya gama yawo. Abu na tara, uluwul himmat, ƙarfin himma, zaburar himma takan sa mutum ya canza. In mutum zama mai himma ne ba mai lakwalakwa ba, yana jin kaza zai yiwu kuma ya ɗauka zai yiwu kuma yana ƙoƙarin ya yiwu, to wannan yakan sa mutum ya canza daga mummuna abu ya koma kyakkyawa. Abu na 10, asabaru, haƙuri. Haƙuri yakan ba wa mutum abin da ba shi da shi.
Kuma haƙuri yakan jawo wa mutum abin da ba shi da shi, kuma yakan tunkuɗe masa mummuna abin da yake da shi. Shi yasa Allah ta'ala farkon abin da ya fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni da shi, ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Abu na biyu, wa rabbaka fakabbir. Abu na uku, wa li rabbika fasbir. Guda biyar ne. Na ƙarshe, wa li rabbika fasbir. Ka yi haƙuri da Allah. Ma'ana abin da Allah ya sa ka na wa'azi da karantarwa sai ka yi haƙuri. Malamai suka ce a surorin Makka kaɗai sun ƙirga gurare guda 19 inda manzon Allah ya ba manzon Allah haƙuri. Wasbir li hukmi rabbika, wasbir ala ma yaqulun, wasbir sabran jamila. Allah ya ta bashi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Muna kallon ka, ka yi haƙuri. Allah ya ta bashi haƙuri saboda aikin da ya sa shi mai wahala ne. Da malamai suka ce haƙuri shine zaman duniyar gaba ɗaya. In kana mulki sai ka yi haƙuri, in kai malami ne sai ka yi haƙuri, in kai ɗan kasuwa ne sai ka yi haƙuri, in kai mai gida ne sai ka yi haƙuri da iyalanka, in kai ɗa ne sai ka yi haƙuri da babanka, in kai mai mulki ne sai ka yi haƙuri da talakanka, in ku talaka ne sai kun yi haƙuri da mai mulkin ku, in kai malami ne sai ka yi haƙuri da almajiranka, in ku almajirai ne sai kun yi haƙuri da malaminku. Haka zaman duniya yake, in ba haƙuri wargajewa zai. In ka ga mutum bai sata ba haƙuri ne, in ka ga bai fashi ba haƙuri yayi, in bai yi zina ba haƙuri yayi, in bai sha giya ba haƙuri yayi. Gaba ɗaya rayuwa an cika ta da haƙuri, ba kuma abin da za a samu sai da haƙuri. In ka ga mutum da kuɗinsa sai da ya haƙuri suka taru. In ka ga mutum da karatunsa sai da ya haƙuri ya tara. Duk rayuwar gabaki. In ka ga mutum da matarsa shekara 20 30 ya yi haƙuri, ta yi haƙuri. Ko ba haka ba? Kunna ko tsakanin harshe da haƙori an ce ana saɓawa, to haƙuri tai haƙuri yayi. In kaga an daɗe ana tafiya da aboki da aboki, to wani yana haƙuri. Dan dole ne ba zai maka duk abin da kake buƙata ba, amma kana auna shi. Saboda mafi yawan mu mukan wa mutum hukunci da abin da ya faru sau ɗaya na kuskure, saboda tsabar rashin adalci. Abin da ake so idan kuna mu'amala da mutum ta ilimi ko ta kuɗi ko ta mulki ko ta sarauta ko ta mu'amala kasuwanci ko sana'a ko kiwo ko to idan ya maka abu ba daidai ba, ɗauki abu ba daidan nan ba ka saka a sikeli, ka ɗebo wanda ya maka na daidai ka zuba a sikeli ka ga wanne ya fi yawa. Ana hukunci da me? Da abin da ya fi yawa. Yanzu matarka ta ɓata maka rai, ta maka ba daidai ba, kafin ka fara bala'i kana ɓanɓami kana buɗe baki, sai ka ga to wannan baiwa Allah shekaran mu nawa da ita, kullum a awa 24 fa hidima ta take yi, ko tawa ko ta ƴaƴana ko shara ko wanki ko girki, ko kai kanka ka iso, ko gyaran gida, ko tura yara makaranta, ko dafa musu abinci, ko kukan wancan, cikin wancan, sauke wancan, ɗauki wancan, aje wancan, tura wancan, wanke wancan. Haka fa take ta yi har ta mutu. Aikin mata ba shi da ranar hutu. Duk kamfani, duk ma'aikatar gwamnati akan ba da hutu sau biyu a sati, kuma akwai hutun shekara-shekara. Amma wa taɓa cewa matarsa na hutashe ki wanki da wanka da ciyar da yara da wa yara girki da kaza na wata guda, ki je ki huta? Ana musu wannan? To dan ta yi abu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, sai kuma ka ga ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa 90 na kirki ne. To tsakanin 10 da 90 wanne kamata a rinja in za a mata hukunci da adalci? Ka fa ɗura mata ciki, tana wahala da na cikin, kuma ga wani a waje ya zo, wannan yana kuka, wannan yana mutsu mutsu a ciki, wancan ya je makaranta ya faɗa kwata, wancan ya yanke, wancan ya zo ya ce baba yunwa nake ji a samun koko, wannan ya zo suna jiran abincin dare, wancan ya kace fanan ka kace a yi maka kaza. Sai mutum kaga ya ɗauko leda uku huɗu, wannan busasshen abu ne, wannan ɗanye ne, wannan kuma duk ya ce yana so a dafa. Haka za ta tashi shiga kicin, tana kicin sai yaro ya barke da kuka, a taho a zuwa ɗauke shi a bashi nono, a lallashe shi ya bacci, abinci zai ƙone, a tashi a ruga da gudu cikin kicin, a fito ga abin nan kaka ga kaza, wani yaro yana jin kashi ya tsaya yake a masa tsarki, ga kashin daɗe daɗe. Haka za ta zo ta zaunar da shi ta wanke kashin da hannunta. Duk wannan baiwa Allah. Saboda haka in ka auna sai ka ga Bai kamata ka mata hukunci irin wanda kai mata ba. Shi yasa rayuwar gaba ɗayanta haƙuri ne. Al'iffatu, kamewa. Kamamman mutum shine wanda baya damuwa da abin da mutane suke da shi na hannunsu don musu bashi ba. Wata rana wani mutum ya taɓa haɗuwa da wani malami, sai ce, ka gaya mana baƙan magana guda ɗaya nan, idan ka ƙara gaya mana ɗaya sai mun gaya ma 10 irinta. Sai ce, ni ko idan ka gaya mun 10 irinta ba za ka ji ɗaya daga bakina ba. In kai ka faɗi 10 to ni ba za ka ji ɗaya daga bakina ba. Sai ce, wai kana da hankali? Sai almajiran suka taso bu, sai ce, ina da hankali. Suka ce, malam kai zuwa haka? Yace, a'a, tambaya ta yi, ina da hankali. Nace ina da hankali, me yayi? Ba yayi ta rigima ba. Sai kana da hankali ko? Nace eh, ina da hankali. Tambaya na bashi amsa, ai ba rigima a cikin tambaya da amsa ko? Sai kana da hankali? Nace ina da hankali. Ai tambaya ce. Mala'iku ma sun tambaya Allah. Suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Tambaya ai ba matsala bace. Amma da an faffasa masa baki. Ash-shaja'atu, abu na 12 ko shine ash-shaja'a. Shaja'a shine jarumta. Wasu suna fassara jarumta da cewa ka ɗau mutum kanana da ƙasa, in ana kokawa a ce duk garin ba mai ƙarfinka. Wannan ba shaja'a sunanta ba, sunanta iya kokawa. Shaja'a danna sha'awa. Kana sha'awar kwalbaccan ta giya ka barta saboda Allah. Kana sha'awar mataccen ba matarka ta halal bace ka barta saboda Allah. Wannan kuɗin ba haƙƙinka ba ne, sun ratso ta ofis ɗinka ka kau da kai kace ku wuce. Shi ne shaja'a. Wancan bai kai ka ba ya cuce ka, Alaji a kai shi kotu ka ce a'a, ai in na yi rigima da shi ni na sako, shi na ɗago, ku ƙyale shi ya tafi, ba komai. Shi ne shaja'a. Wani ya zo inaushe ka ko garam ya buga motarka, Alaji ya haƙuri, ka ce je ka ba komai. Kalmar ya haƙurin ma ai alheri ne, tunda Allah ya ba annaba haƙuri, je ka, amma kar ka ƙara. Amma ka sako ka nuna babban riga kana faɗa da ɗan tasi. Kowa ya zo sai ce Alhaji ai ba mutuncin ka ba ne, kai za a ta ba haƙuri saboda kai ne babba. Ko a tare a kewaye mutu ana don Allah kai in ya dan Allah kai haƙuri. Duk mutumin da aka taru jama'a ko komai cutar da aka yi ma, in dai aka taru ana dan girman Allah kai haƙuri, ka ce na haƙura. Komai sai ka ga sakayyarsa ta wata fuska. Kuma ƙarshe wani yakan haƙuran a ƙarshe. Idan ya duba ya duba ya duba, an taɓa yi wani haka, aka zo aka garam, aka tara aka ta bashi haƙuri ya haƙura, sai duk masu bashi haƙurin suka watsi, sai zama saura shi da wanda ya masa laifin. Yace to Alhaji tunda baka haƙura ban jiya za a yi. Ina za mu tafi? Wajen ƴan sanda za mu ko wajen mai gyara za mu? Duk da kake so, in wajen mai gyara za mu sai mu je a aje motar taka, wanda na samu kuɗi sai a gyara ma. Kuma wajen ƴan sanda za mu sai mu tafi wajen ƴan sanda a kulle ni, kai ka tafi ka gyara motar ka. Yau ya ga ba mai bashi haƙurin ma, ya ce ka ƙara mun ka ƙara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sabru inda sadamatul ula. Bugun farko ake haƙuri. Ya wuce wata mata akan kabarin ɗanta, tana ta rusa ihu ɗanta ya mutu, ta kasa haƙuri, an binne shi fa amma bata haƙura ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta makabarta ya same ta, ya ce mata ki yi haƙuri. Bata san waye ba, ta ce kai ko wa kai ka san da dare ma ba ɗora ma irin wannan musiba ba ne yasa kace ga ya kamata ya haƙuri. Sai Annabi ya tafi. Sai wani ya ce mata kin san kwaɗa zuwa ya zo ya baki haƙuri kika gaya masa magana? Tace wallahi ban san waye ba. Aka ce Annabi ne. Tace inna lillahi raji'un. Ina gidansa yake? Aka ce ga gidansa, ta ruga da gudu. Ya Rasulullah, ai ban san kai ba ne. Yace as-sabru inda sadamatul ula. Shi haƙuri an fi so ka yi shi karan farko, kana jin zafin abin ka danne. Amma in sai da ka gwada ka gwada ka ga, ko kuma wani ne ya make ka, kana ga ɗan gajere gajere kai kuma ga ka ƙato, sai kake ga ƙara ayi kokawar. Da aka fara kokawa Allah ba ya sa ya ɗauke ka ya Nana da ƙasa, ya sake Nana ka ce kai in ban da an ce ayi haƙuri da ka ga abin da zan ma. To wannan ba haƙuri kai ba, gudu kai, ka ji tsoro ne a baka ruwan maɗaci.
Na 12, al'adalu. Abin da ke jawo mutum zo mutumin kirki, adalci. Adalci kashi uku ne. Akwai kawa kanka adalci, kar ka cuci kanka, duk abin da za ka iya kai. Ibnu Qayyim ya ce akwai abu 10 da yake tare da ɗan adam, yana wa kansa adalci, ya ƙoƙari ya yi su. Na ɗaya, in kana jin yunwa, in dai ba azumi kake ba, ka ci abinci. Zama da yunwa ba azumi ake ba, ibada ba ne, sai dai in ba abincin a haƙura. In kana jin ƙishirwa, ka sha ruwa. In kana jin bacci, ka kwanta. In ka gaji, ka huta. In sai ya matsa maka bawali kenan, je ka yi. In ka ji bayan gida ko sallah ake, ke ne assalamu alaikum ka fita. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata bi hadrati ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbasani. Wanda ya matsa bayan gida ko ya matsa bawali, sallah ta fa bata ba, don ba cikakken ruku'u, ba cikakken sujjada. Ba za ka iya buɗewa kai ruku'u mai kyau ba, saboda in ka buɗe duwawunka ne zai buɗe. In kuma ya buɗe, kaga tusa za ta iya fita. Sai mutum ya matse, ya matse, ya matse, yana jira a gama sallah. Yi sallama ka tafi, Allah zai baka ladan niyyarka. Amma ka je kai sallah a nitse. Hakan an kawo abinci ana cikin sallah, mutum yana lasar baki, to limai ce to jama'a, tunda da muna jin yunwa, ina ga mu katse sallar nan mu ci abinci, sai mu sako ta daga farko. Ya fi a tafi ana tunanin kwano ɗin da kuma me zai faru. To wannan yana daga cikin adalci yi wa kai. Ya kawo mutum yana jin harasuwa, amai yayi, yana jin hamma yayi, yana jin atishawa yayi, ya balaga ya aure. Ita duk waɗannan sukan kyautata rayuwar mutum. Mutum yana tafiya takalminsa ɗaya tsinke, ya cire ɗayan. Domin lokacin da kake tafiya ƙafa ɗaya a takalmi, ɗaya ba a takalmi ba, wacce ba ta hau takalmin ba kana zaluntar ta. Kana zaune sai rana ta zo ta ratsa ka, rabinka a rana, rabinka a inuwa, to ka shiga inuwar gaba ɗaya ko ka shiga ranar gaba ɗaya. Zamanka a haka ka saba ka'ida, ka zalunci ɓangaren jikinka ɗaya. Fa'ati kullu zi haqqin haqqahu, haƙƙin kanka tukunna. Abinda za ka iya kai, abinda ba za ka iya ba kakka ce za ka yi. Kawa kanka adalci, ka duba ka ga me zai cuce ka, ka nisance shi, me zai amfane ka. Kada ka ci ko ka sha abin da ka san zai kashe ka ko ya cuce ka ko ya jefa ka cikin hatsari. Kakka yi, kakka sha guba, kakka sha abu mai maye, kakka sha murƙid da mufsid da muskir, abu mai ɓata jiki da mai sa maye da mai sa wato abin nan. Ko ka ce na gaji, bari in sha wani abu dan in kori bacci. In ka kore shi kuma zai haɗu da nada, sai ga mutum a ƙarshen rayuwarsa ya zama ya samu mental attack, ka samu hauka hauka. In ka ji bacci, duk abin da kake, in ka gaji kwanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana qiyamul layl bacci ya dame ka, kwanta. In ba haka ba kai sai kai ta ɗauka istighfari kake, nan ko zagin kanka kake, kana tauyewa kanka lada. Sai da zaka ta karo tsakanin ayoyin, kuma kana yi ba da daɗin rai ba, sai a wayi gari baka samu lada ba. Saboda ka shari'a bata matsa maka sai ka sha wani abu mai maye in za ka yi karatu, ko sai ka sha wani abin da baliyan, ka sha baliyan don ka samu damar yin karatu ko kai kaza. A'a, kakka matsa kanka, yi abin da za ka iya, ka huta inda ya kamata a huta. Wannan shine na 13. Sannan na 14, takalluful bishri wa talaqa. Ka tilasta wa kanka ka dinga murmushi, ka dinga sakin fuska. Ko da ba ka da murmushi da sakin fuska, tilasta wa kanka sai ka dinga yin na gangan. In kana na gangan har sai ka saba da na gaske. Da gangan kawai sai ka kana yi haka. Shi yasa wani malam yake cewa albashashatu idamul ulama, ya ce sakin fuska da walwala shine miyar malamai. Da malami da mai mulki da mai sarauta da mai kuɗi, abinda ake so su dinga saka wa mutane fuska. Dan zaka ji wani mata suna cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Ma'ana an ta sallama a gida ta ga an ɗaura fuska, to ko an shimfiɗa mata tabarma sai ta ce to sai an yi manku, ba ta ga fuska ba. Sai ka ji ana cewa ai na je zan tambaye shi kaza amma ban ga fuska ba. Ma'ana ba ga sakin fuska balle ya ce ina da buƙata. Da mutum ya ga talaka sai ya yaya a ce a dama le kwanan gaishe ka, to sai an jima. Sai ka tafi ada ba dan na wata haka ba, sai ce mun yana da buƙatar kunu abin nan a bashi buhun masara. Kaga yanzu ya kore shi da fuskata. To ka daina koran mutane da fuskarka, ka yi ƙoƙari ka koya wa kanka sakin fuska da murmushi. Malamai sun ce kakan Mayar da maƙiyanka masoyanka ta hanyar murmushi. Kuma suka ce ba abin da ya fi shi arha. Kwabo baka ba mutum ba, amma sai ce ai wallahi da na ji ya tare yana murna, Allah yana murmushi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akaka bi wajhin talqin. Kada ka wulaƙanta aikin alheri, ko da ku haɗu da mutum ka sakan masa fuska zai ji daɗi. Amma ya ga gum, sai ce yau fa ina jin akwai wani abu. Sannan ka fito daga gida ka haɗa fuska, to abin da kake nunawa gidanka ba zaman lafiya. In kuma ka shigo gida daga waje ka haɗa fuska, abin da kake nuna matanka waje ba lafiya. To in waje ba lafiya, ciki ba lafiya, ina mutum zai sa kansa? Yasa malamai suka ce lalle mutum ya yi ƙoƙari ya koyi murmushi da sakin fuska. Sai lokacin da aka ɓata ma rai sai ka ce to bari in yi dariya a cikin haka, sai ka dariya ƙarya, ka yi ta gangan, ka ta saba da ta gangan, ka saki fuska. Mutum maƙiyinka ma sai ka kashe shi da murmushi. An taɓa kiran wani da wani za a musu sulhu, wai ashe gaba suke shekara 30, shi ne aka kira su a yi musu sulhu. To da aka zo aka yi bayani, sai ɗan ya ce ni wallahi ban ma san yana gaba da ni ba. Yanzu duk shekara 30 ɗin nan da na ina faɗa da kai, wallahi ban sani ba, wallahi ban sani ba. Ni kawai na ganka haɗe sai in ɗauka ko damuwa kake ciki, ni ban taɓa sani ma wai da ni kake ba. To sakin fuska sai ka kashe maƙiyinka da shi. Wani ya taɓa cewa Mu'awiya duk abin da aka gaya masa baya fushi, sai wani ya ce je ka ce fuskarsa ta yi kama da ta uwarsa ka gani. Sai zo ya samu Mu'awiya ana aikin haji, sai ta kai amma fuskarka ta yi kama da ta uwarka. Yace to ai wannan ke nuna halacci na a wajen uwar, ni ɗanta ne kenan. Sai kalli wanda ya turo shi ce kaga bai yi fushin ba ma yau. Shi ne fa mai mulki, shi ne shugaban gaba ɗaya, gwamnatin gaba ɗaya ta duniya a lokacin a hannunsa take, amma ka ji wai bari a ji a tsokane shi. Akwai wani ma da ya ce an ce Umar majalisarsa ba a yin abu ba daidai ba, bari in je tsokane shi. Sai ya ɗauko wani mutum suka shigo majalisar Umar. Ana zaune duk mahaddatan Qur'ani ne, matasa da yara a zazzaune. Sai ce ya Ibn al-Khattab, bai ma ce Amiral Mu'minin din ba, la tahkumu fina bil adli wa la tu'tina al-jaza. Kai Umar dan Khattabi, ba ka mana hukunci da adalci, kuma ba ka mana kyauta da kuɗi mai yawa. Sai Umar ya fusata, ya miƙe, sai wani ya ce khudh la afwa. Sai Umar ya zauna. Sai ne ce wa amur bil urfi, sai ya ce a ɗauki kuɗi a bashi. Sai ne ce wa a'rid anil jahilin, sai ya ce an yafe masa. Sai sa kana waqafan inda kitabillah, in ka tsaye da shi a aya sai ya tsaya. An ce wata rana Sayyidina Ali yana zaune, sai wani bawa ya zo zai wuce da ruwa a hannunsa, sai ya tuntuɓe, sai ya kuzawa Sayyidina Ali ruwan a fuska. Sayyidina Ali yana miƙewa, sai bawan yake wal kazimin al ghaiza. Sayyidina Ali yake na yafi. Sai ce wal afina anin nas, ya ce je ka, je ka tafi. Sai ce wallahu yuhibbul muhsinin, sai ce kai na yanta ka, je ka zama da, na yanta ka, je ka. To wannan danna fushi da wato sakin fuska da murmushi da kyakkyawan mu'amala yakan jawo maƙiyanka su zama masoyanka. Kuma guntsa fuska yakan jawo masoyanka su koma maƙiyanka. Dan mutum yana ƙaunarka ya zo ya tarar da kai a gumtse, a haɗe, a manne, a wata wata walla, to kaga sai ya san da dare masa. Har wani malami na cewa la rubba mubtasama al-karimu min al-adha wa fu'aduhu min harrihi yata'awwahu. Da yawa mutumin kirki zuciyarsa tana kunkuna, gobara ce ta tashi a cikin zuciyarsa, amma kuma sai ka tarar yana murmushi, ya danna wancan yana nuna maka akasin haka saboda ƙarfin hali da zuciya. Na 15, at-taghabi wa at-taghaful, kau da kai. Ba komai aka maka sai ka rama ba. Wani ya bige ka, kafin ya waye ce ya haƙuri ma ka kau da kai, ce me ya faru ne? Ai bige ka ne zan ba ka haƙuri. To ai ba komai, ai ban ma ji ba, ba komai, je ka. Akwai wani sahabin da da wannan ya samu aljanna. Ana cikin masallaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dan aljanna zai shigo. Sai ga sahabin ya shigo da takalmansa, ya makale su ya nafila i zauna. Duk kuma sai ido ya koma kansa ana kallon dan aljanna.
Gobe ma sai ya ce dan aljanna zai shigo, sai gashi ya dawo. Jibi ma ya ce dan aljanna zai shigo, sai gashi ya dawo. Sai wani sahabi ya ce kai, sai na bi shi gida na ga aikin da yake ya samu aljanna, wai nafila ya fi mu yi ko karatun Qur'ani ko qiyamul laili, wai ma me ya fi mu har ya samu aljannar da mu ma ba mu samu ba. Ya bi shi gida kwana ɗaya kwana biyu yana kula da irin yadda yake ibada, sai ga ai tasa da yake a gida ta ma fi yawa akan yadda wannan mutumin yake yi. Sai ya tambaye shi a ƙarshe, wai me kake yi ne ka samu aljanna? Yace ban taɓa kwana zuciyata tana jin haushin wani ba. Kuma ya ce in zan fita kasuwa ko zan fita aiki sai in ce ya Allah, duk wanda ya yi min laifi kafin ya min ina shelanta maka na yafe masa, ba na son mu tsaya da wani a gaban ka muna kes ranar alkiyama, in dai haƙƙina ne na yafe. Sai wannan sahabin ya girgiza kai ce ta wannan abin naka yana da wahala fa, abu ne mai sauƙi amma yana da wahala, aiki da shi yana da wahala. Wani ɗan kasuwa kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim ya kirawo yaransa ya ce ku bi duk wanda nake bi bashi, duk wanda kusa ina bin sa bashi ku kewaya ku gaya masa na yafe masa ko ni ma Allah ya yafe min. Sai Allah ya tara mala'iku ya ce mala'iku ku zama shaida, bawa na wane yayi wa bayina afuwa, ni na fi shi cancantar yin afuwa, shi ma na yafe masa. Saboda ku zama shaida in ya zo a wuce da shi aljanna. To at-taghabi wa at-taghaful, kaka ce duk haƙƙinka sai ka bi. An zubar da ruwa, me yasa ka zubar da ruwa? An tura wancan, me yasa ka tura wancan? An yi kaza, me yasa? Duk sai a gaji da kai. In ka zo duk sai a tsaya maka ana gudun ka. Me yasa ba a share kaza ba? Dauki ka share. Babban mutum baya cewa me yasa ba a yi kaza ba. Anas ya ce shekara ta 10 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ni nake hidima, amma bai taɓa ce min lima fa'alta kaza fa'altuhu wa lima tarakta kaza taraktuhu ba, bai taɓa min haka ba. In ya shigo gida ya ga ba a yi shara ba, sai ka gan shi da tsintsiya yana sharewa, sai ya kama sharewa. Mata suna kawo yana a'a ku je ku yi wani aikin bari in ƙarasa muku wannan. In ya zo ya ga ba a ɗauke kaza ba shi sai ya ɗauke. Duk abin da ba a yi ba ka ɗauka naka ne, kai za ka yi. Kun ba kwanuka a nan kwashe mana kai. Ya ba a share mun ɗaki ba, kai ɗauki ka share. Ya ba a wa yaran nan wanka ba, kai ba ka iya musu wankan ba. Sai ba ka yi musu wankan mana. Yaro fa ya gama ke yana kiran shi ki masa tsarki, kai kai tsarkin mana. Me dan kawa ɗanka tsarki? Wa ya taɓa wa ɗansa tsarki ne ya ɗaga hannu? Na dole ne, na dole ne koko na ikhtiyari ne? Ina jin bata nan ne. Sun da daga makaranta. An ɗora miya ka ce to tunda kina wani aiki ya ake miyan nan in kaɗa miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye na Aisha wani ya shigo gida me yake? Tace kana fi mihnati ahlihi. In ya shigo gida aikin gida yake shiga mu yi da shi. In ya tara ana tankaɗe sai ce kawo in ɗan gwada. In ya tara ana daka yake ku kan daka muku. In ya tara ana kaɗe sai ku kan kaɗa muku. In ya tara ana surfe sai ku kan surfa muku. Sai su suna ce a'a bashi ya rasula je ka zauna. Shi yasa matansa Allah Allah suke ya shigo, su kuma abokansa Allah Allah suke ya fito. To da in ya fito akwai alheri, in ya shigo akwai alheri. Amma yanzu akwai wanda ba a son fitowarsa ko ba a son shigowarsa. Da matanka sun ji motsinka sai ka ji ana gashi nan gashi nan gashi nan, wannan ɗauke wancan, ta wancan, koya wancan, kai shiga buhu, kai shiga bayan kyaure, kai zubar da wancan, ka da wancan, gashi nan gashi nan gashi nan. Kaga maimakon yara in sun ji motsin baba su rugo da gudu, sai su ruga da gudu. Akwai manci tsakanin su rugo da gudu da su ruga da gudu. Su rugo da gudu ma'ana su zo su tafe ka, wannan ya hau rigar ka, wannan ya makale wuyan ka, ga baba ga baba ga baba, kaga ana jin daɗin ka kenan. Amma ka ce ga baba nan, wani ya gabas, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa, wani ya sama, wani ya ƙasa, wani ya hau kan soro, wani ya shiga bayan kyaure, to da ga baba nan. Wani ma in ya zo gyaran murya kawai yake, ta ce shi ne, sai da an yi haka, sannu da zuwa ce, sannu da zuwa. Duk ya tsorata gidan kaf, har sai ka ji mutum yana ba da labari, duk abin da ya tambaye ni na gaskiya na faɗa, saboda kada ya gano ƙarya tare da ni kima ta ta zube. Hadisin yana Bukhari. Akan makiyinsa, kuma shi ba musulmi ba, balle ka ce ko shi musulmi ne tsoron Allah ya sa yayi, a'a mutunci ya duba.
Ya ce akwai wani abu da kuka da akwai kaza, tambayoyin suna da tsawo, amma ya ce inda na samu ma ƙofar da zan shigar da wani abu, da ya ce akwai wani alkawari da ya gudana tsakaninku, na ce eh, yanzu haka muna cikin wani alkawari amma ba mu sani ba zai cika ko ba zai cika ba. Ce ta nan ne na samu ƙofa da na dan shigo da wani abu, amma na rasa ƙofa, duk abin da ya tambaye ni dole in faɗi gaskiya. Ta hanyar tambayoyin da yawa Abu Sufyan ya gane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Shi kuma shine jagoran yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan lokacin kafin Allah ya azurta shi da musulunci. Amma kuma ya ce baya so wani ya gano shi maƙaryaci ne. Kun ga illar ƙarya da munin ƙarya da hatsarin ƙarya da yadda ƙarya take lalata al'umma. Domin duk mutumin da ya ƙarya har ya shahara da ita, to fa ba dukkan maƙaryaci ne yake baya gaskiya ba. Duk maƙaryaci yana gaskiya. Duk ko mai gaskiya in ba irin annabawa da sahabbai da sauransu bai ka samu wata yayi ƙarya ɗaya biyu uku. Amma me yasa maƙaryaci ba a karɓar gaskiyarsa? Saboda ƙarya ce tafi yawa. Me yasa ba a gane ƙarya mai gaskiya? Saboda gaskiya ta furin jayi. Saboda abin da ya furin jayi a rayuwarka har jama'a suka yi maka hukunci da shi, to ka gama yawo. A ce wani wani ne ya faɗa, kai rabu da shi, maƙaryaci ne. To an gama zuban ma da mutunci, an gama rugurguza ka da an siffanta ka da ƙarya. Alhilmu, juriya, yana daga cikin ɗabi'o'in da suke mai da mutum nagartacce ya zama mai juriya. Kakka zama mai saurin raki, mai saurin gajiya. Duk abin da aka ce ku yi ku 10, kakka zama farkon wanda ya fara gajiya. In aka ce a bari, kakka zama ƙarshen bari. Mai juriya shine mai tasamu ga jama'a. Yanzu idan aka kawo ruwa 10, ku 11 ne a gurin, ka ɗauka kai ne baka samu ba. Amma mu ɗabi'a mu ba haka take ba. Yanzu da za a ce mu 10 muna zaune, sai aka ce ana jin kishirwa a kafiya wata, sai mutum ya ga an shigo da guda 9, kaga ɗaya ba zai samu ba kenan, sai kaga an tashi da gudu, ko ya karɓe. In ya samu ɗaya shi kenan gaira ya da ido. Kun sa abin da ya ja mana wannan rayuwar wasoso. Komai mun saba da wasoso. A islamiyya wasoso, makaranta allo wasoso. Yanzu ka kira almajirai ka ce ga loma tuwo ga miya, sai an yi wasoso. Sai kaga wani ya datsa rabin malmalar ya yi haka, shi kadai ya ɗauki na mutum 5. In kai haka da alewa kace wa yara gashi kuɗi ba, har ma wani abu ake duk duniya ban ga ana yi ba sai a Najeriya, shine sai a watsa abu sama, ye sai a tattafi a ta kokawa ana duka. To wasosan nan aƙida ce mummuna, sai mun cire ta daga cikin ƴaƴanmu. Ko yara aka zuba musu abinci in baka kula ba sai kaga an yi wasoso. In kuma aka sa nama sai kaga kowa ya kai wa naman hari. Kamar yanzu a ce muna cin abinci mu 5, amma yankan nama 3 ne a kai. To in kai babban mutum ne, sai in aka turo gaban ka sai ka turawa ne, shi ma aka turo ya turawa ne, ka kowa ya ci naman. Sai a ƙarshe ka ce to ku ci, ni na haƙura. Idan aka kawo abu 9 kaga ku 10 ne, ka ce duk ku ɗauka banda ni, ni ne ban samu ba. To wannan shine hadith wanda yake iya jurewa ya haƙura da abin da bai samu ba. Hilmu ba sai mu'amala shine hilmu, daurewa mu'amala da mutane. Kana babanka mai faɗan gaske ne, to haƙuri da shi akan faɗansa hilmu ne. Kana da mutum mai raki, mace mai raki, haƙuri da ita hilmu ne. Duk wannan shine ma'anan hilmu a dunkule. Sannan al-iradu anil jahilin, kau da kai daga jahilai da rashin amsa musu. Ba kowa ne maka magana sai ka amsa ba. Za ka duba matsayinsa da labul ɗinsa da kamanninsa da yanayinsa da ɗabi'arsa. Kaka ji ana cewa to yau mun haɗu ne a wawa na raddi, shi waye tukunna da za a masa raddi. Muke ya buɗe ƙofa, taɓa wancan, yi faɗa da wancan, yi rigima da wancan, har a cikin karatu sai ka ji ana faɗa. Mutum yana tafsiri yana faɗa, ba wa Ƙur'anin ne ya ce ai faɗa ba. Ka sa littafi a gabanka yana cewa fasbir, kuma kana ta bala'i. Ba komai ya kamata a dinga amsawa ba. A tarafu an istibabi, kau da kai daga zage-zage. Kada mutum ya sabawa bakinsa zagi. Imam Malik ya ruwaito cewa wata rana Annabi Isa alaihi salatu wassalam jaki ya tare masa hanya, sai ya ce izhab bi salami, tafi da aminci jaki, dan matsa mana jaki. Sai aka ce jakin ma sai ka gaya masa magana mai kyau, ce ba na so in sabawa kaina magana mummuna. Wata ran kuma ya ga wani yayi sata, Ya gashi da kayan sata, sai Annabi Isa ya ce, ya za ka saci kayan jama'a? Ya ce wallahi tallahi ba sata ne ba. Ya ce na gasgata ka, na ƙaryata idona. Je ka, ba sata bace, kai ne mai gaskiya, je ka. Sai ya zai ya ga girman Allah, bai ga girman Allah ba, ya rantse da shi, to kai ne da gaskiya, je ka. Saboda haka kakka saba wa kanka zagi. Akwai wani zagi da na ji iyaye suna wa ƴaƴansu, yana da muni, ba zan iya faɗarsa a nan ba. Sai da ni kaina na faɗe shi ina jin sai na yi istighfari, kuma sai an kamo ruwa a buta na kurkura bakina saboda muninsa, amma ana yawan yin sa. Baba tana wa uba, uba yana wa yarsa. Asali dai akan haɗa shi da ƴan yatsu biyar a ɗaga su sama a nuna a fuska wanda za a zaga, sai a ce ka ci kaza. Ko ba a faɗa? An ɗauke shi mai sauƙi. Ko a ce a faɗi sunan babarsa a ce kaza, ita kuma ta ce babanka kaza. Kun ga wannan yana da muni, ko ku gane ba? Ina jin kowa akwai shi a zuciyarsa yana ji. Wannan zagin da kake haɗa ɗa ka ce yawa babarsa kaza, ita ma ta ce kawa babanka kaza, kun gane dai ko? Yana da muni. Suna ka zagi kwata-kwata ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Kun ga zagi bai da makaranta, bai da littafi, ba shi da malami, ba subject ba ne a ko'ina a duniya, amma kuma kowa ya iya. Abin da ya sa kowa ya iya, an ƙyaƙyale shi ya mutu ne. Yanzu akwai wani gida da muka je, saboda tarbiyyar gidan da yadda uba yake kula da ‘ya'yansa, idan yaro yana so ya ma yaro ƙage a wajen uba, sai ce baban, baba ya yi zagi, to ka mu gama masa sharri. Ce wallahi tun da kada ke ni sai na gaya baban ce ka yi zagi, saboda babbar jarima ce a wannan gwamnatin gidan ka yi zagi. Saboda ‘ya'yansa ba su san zagi ba. To wannan ɗabi'a ce mai kyau. Kamar yadda kuma wani gida na wani mai arziki, shi ko babban laifi ka sha ruwan famfo. Ba sa shan ruwan famfo, sai dai a ba bishiya da ai ban ruwa da shi. Shi ma wani yaro ya sata da ke ce sai na gaya baban ce kin sha ruwan famfo. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban sha ba. Ban sha ba, ka yi haƙuri. Sai dai a je firji a ɗauko suwan. Al-istihanatu bil musi, watsi da kau da kai da wulaƙanta wanda ya munana maka, ka kau da kai ka nuna kamar ma baka san an yi ba. Ana cewa na fa ma kaza, ka ce a manta da shi. Nisyanul azya, mantawa da an cuce ka. Wasu tura sukan ce wai I forgive ko but I cannot forget. To wannan ba gaskiya ba ne. Musulunci so yake in na maka laifi kaka ƙara gani na da shi. Wai zan iya yafewa amma ba zan manta ba. Duk sanda na ganka zan tuna amma na yafe. So ake ka daina tunawar. Wannan ba gaskiya ba ne cewa zan iya yafe ma amma ba zan manta ba. Wannan aqida bature ce. Mu a musulunci ana yafewa, ana mantawa. Sannan al'afu, yin afuwa ga wanda ya maka ba daidai ba. As-sakha'u, yawan kyauta. Daga cin abin da ke jawo mutum ya zo mutumin kirki, yawan kyauta. Za ka ce ta ba ni da abin da zan yi kyauta. A'a, kana da shi, sai dai ka ce ɗan kaɗan ne. Ba yadda ɗan kaɗan ɗin, dan da ɗan kaɗan ake buɗe ƙofar mai yawa. Mutumin da bai saba alheri da ɗan kaɗan ba, ranar da ya samu mai yawa ma ba zai ga yawansa ba ko ba zai yi alherin ba. Ar-rida bil qalil, daga cikin abin da ke kyautata ɗabi'a mutum yadda da kaɗan. Mutum ne kana zaton zai baka 20,000, kana zuwa sai baka 500. Kake ce na gode, Allah ya saka da alheri, Allah mata albarka, Allah ya saka, Allah ƙara arziki, Allah ya na gode, na gode, na gode, na gode, na gode sosai, ba zan manta da wannan alherin da kai min ba. Sai ka sa ta ajiyu ka tafi. Wani ya taɓa min sallama ya ce tafiya zai yi da Allah yana buƙatar taimako, sai na ka 1,000 na bashi, ya wani juya ta ya kaɗa ta sama ya kalle ta sama da ƙasa ya jujjuya ta, ya ce to na gode. Kaman fusga ba ta, shi bai san da aka yi na samo ta ba, ya rena. Sakon da yake maka kimar zai samu kaza, ya kimanta kai maka farashi. Ina jin yayi farashin da ya bani, sai kuma ya ga bai kai farashin da yake zato ba.
To akwai wanda suke ma farashi kafin ku haɗu, ina zaton dai aƙalla in ya yanke ka ta sama zai kai kaza, in ya yanko ta ƙasa zai kai kaza, saboda in ka bashi bai kai ba sai ya rena. To renuwa tana daga ci abin da ya sa mutane suke ƙin mutum. An baka shi baka san yadda ya baka ba, kuma abinsa ne. Saboda haka tunda har ya bayar a karɓa. Ko irin neman taimako an sha irin wannan, a zo wajen taro sai a kira chief lanca, sai a ce ana zaton zai ba da miliyan kaza, da ya faɗi abin da zai baka, na ba da 500,000, aka ce shi ba ko sani 500 shi bai saka ba, amma ana jin haushin mai 500. Sai ka ce Allah saka da alheri, mun gode sosai, Allah saka da alheri, Allah mai da arziki, Allah ya ƙara arziki. To kuma gaba insha Allah wani abu ya sake tasowa ma ƙara nema. Ka buɗe ƙofa kuma ka yaba wancan, amma baka san yadda ya zuciyarsa irin yadda iyaki shedan ya ba da wannan ba, saboda ba kai ne mai bayarwa ba. Mai karɓa ji yake kamar bayarwa tana da sauƙi, wallahi ba ta da sauƙi, sai in Allah ya hore ma. Amma bayarwa wallahi tana da wahala, sai in ka saba. To ka yi ƙoƙari, baka san yadda shedan ya ta bai shawara ba, da nawa ne ya taho da su, wataƙila miliyan 5 ya shirya, kafin ya iso gurin shedan yana tafi akwai hajiya fa, kaga ka ce zaka mata gyare-gyare, akwai wani ma fa zai zo ya karɓa, sai sako huɗu, sai ce akwai kaza fa, kafin ya zo gurin ya koma 500. Shi yasa in kace zaka yi alheri yanke shi nan take, zan ba da 100,000, sai ka ce gata. To ko ka tafi kana jin ciwo ba za ta dawo ba. Lotaran za ka iya yanke abin alheri sai ka yi nisa ka dinga kai wallahi da shi na ma a ce wallahi 400 na ba su, ko da ma 200 na ba, wallahi kaga wasu ma na musu alƙawari na manta, wallahi da na rage wancan, kaga da na tashi wancan. To ka yanke alheri haka ake masa. Tajannubul ghadab, nisanta fushi, kada ka zama mai yawan fushi da an abu aka fusata, ka rage wannan. Kamar tajannubul jidal, nisanci jayayya, kada a ce ana ja da kai. In mutum ya ce kai ne akan gaskiya, ka ce ni ne da daidai, ka ce to kai ne da daidai, amma yi min bayanin daidan ka da in gane. Imamu Shafi'in za ku zauna tattauna da shi ce ya Allah ka sa gaskiya ta fito daga gurinsa kuma ka bani ikon ɗauka. Saboda ana tattaunawa ne ba don a kada abokin tattaunawa ba, don gaskiya ta fito a ɗauka. Amma ka ga ana ta musu ko an kada shi saboda ka amar dariya, sai ka ga ya dage akan ƙarya. To jayayya in ta yi nisa takan jawo fushi da fusata da gaba da rashin gaisawa da juna. Luzumul haya, mutum ya zama mai kunya, mai jin kunya, ka dinga yawan jin kunya. Wasu da ɗauka kunya sana'ar mata ce, a'a ta fi kyau dai ga mata ne, amma kunya ɗabi'a ce ta kowa. Ka ce bai kamata kamata a ganni da datti ba, bai kamata kamata a ganni ina kaza ba, kamar ni bai kamata a ganni a guri kaza ba, bai dace ba, kamar ni bai kamata a ganni ina jin kaza ba. Wata rana ana taro haka irin na malamai ɗin nan, sai aka buguwa wani waya, sai disko ya tashi, sai da ya ji kunya. Ya aka yi kasa ringtone ɗinka? Ai akwai abin da yake na distant people, ko a cikin ringtone in ka duba akwai na mutane da ake sa na mutanen manyan mutane, wanda mafiya za ka ji ringtone ɗinsu na manyan mutane bai da ƙara da yawa, bai da hayaniya da yawa, ba kuma kiɗa da disco da rawa ba ne. To shi malamin ina jin ko abin nan sai kunya ta kama shi a cikin jama'a, kowa sai sun kui da kai. An ji wayan malam tana ta disco ana ta rawa irin na bungalo ɗin nan na suban mali. To irin wannan abu ne na kunya, duk abin da ka san za a ce kash kai so bai kamata kama wani ba, to kakkai kamar fita taro ba hula. Yanzu kun ga wasu ku ba su da hula. Hula ba wajibi bace, ba tilas bace, amma takan ƙara mutum kamala. Yau da a ce mai martaba sarki da Sheikh Malam Tahir da ni mun zo ba hula, kamar da kuka zo ba hula, ya za ku ji a ranku? Mun ga ba laifi muka yi ba, amma ya za ku ji dan Allah? Yanzu misali, yanzu ai wa'azi ka zo masallaci kanka ba hula, sai aka ce sirikinka wanda kake so ka auri yarsa ya ce ka zo da abokanka za ku gaisa, za ka tafi ba hula? Amma Allah ya kira ka masallaci, ku duba duk dattijan da yake nan daga mai hula sai mai hula da rawani. Amma duk wanda ka gani kansa ba hula ba rawani ba hula da rawani to matashi ne.
Kusan ma kun fi mu yawa marasa hular, ko kuma a zo kai ɗaya. Kun ga ba wani abu dubai ne na wahala ba, wani abu ne na tsanantawa ba, amma kai kanka zaka ji cewa a yau ɗin nan dai tunda masallaci za a wa'azi za a bari ko irin tashi kafiya na cin nan can dan dora ta a kaina, irin wanda alhazai suke cewa dozin dozin ɗin nan su zo su dan jajjefa, shine tashi kafiya na ci. Qabulun nushi alhadisi wan naqd banna, karɓar suka. Mutumin da yake da faɗaɗaɗɗen ƙirji yana iya karɓar suka da zagi. Yakan kuma iya karɓar abokin rigima ya kuma sauke shi a inda ya kamata. Wane ba kai daidai ba, to na gode, ya ake daidan cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wane ka ci kaza kazan ka kace na gode, amma ga min dalilin zagin don gaban kiyaye. Tunda haka zage ni na cancanci zagin, amma ga min abin da ya jawo zagin don gaba in kiyaye ka ƙara min irinsa. Kuma dama baki mummuna shi yake fitar da shadda, ita take fitar da masai ko take fitar da bayan gida. Saboda haka tunda ka fito da wannan mummunan kalma daga bakinka, akwai wani abu a cikinka. Ni ba zan iya maida maka da irinta ba, amma ka yi haƙuri. Shi mai yarwataccen ƙirji yana iya karɓan suka, kuma sai ka ji wannan ba ƙungiyar kuɗe ba, ba ƙasar kuɗe ba, ba aƙidar kuɗe ba, ya ce wane daga cikin abin da ya sa muke faɗa da shi yana da irin ɗabi'a mummuna kaza. Yake ce wannan gaskiya ne, kuma ka taimake ni zan gyara. Sake faɗan wani. To kuma daga ciki yana kuma tana ya rasa wani sabo, ka ce wannan kam ka taimake ni, ina da irinsa gaskiya, kuma ina fata kai ba ka taya ni da addu'a in gyara shi. Shikenan magana ta wuce. Annaqadil banna, wasu ba sa iya karɓan abokin karawa, da an fara karawa da shi sai ya fushi, kuma an kai fushi an ka da kai, domin lokacin da kai fushi ba kai kake sarrafa kanka ba, wani abu ne yake sarrafa ka. Qiyamul mar'i bima yusnadu ilayhi min amalin ala wajhin atam. Kai aikin da ya dace mai kyau yana cikin abin da yake sa mutane suke san mutum ya dinga abu mai kyau. Kamar kai magini ne, sai na kira ka kai mun gini, ka tsaya kai shi mai kyau. Mai gyaran rediyo ne kai na baka rediyo na kace gobe ka zo ka karɓa, na zo na tara an gyara kuma gyara mai kyau. Kai bakanike ne ka zo kace mun wannan abin ya lalace ka canza sabo, ko kace a'a ai an ce sai an canza, kace a'a ba sai an canza ba, na kan man aka wanke shi zai yi kuma aka sa zai yi. Kai mun alkawari ka cika, kuma kai mun aiki mai kyau, na hau motar na ji daɗi, to na je zan dinga ba da labarin ka. Sai na ga wani ya samu irin wannan matsala a motarsa, dan aiki mai kyau talla ne. Mutane da yawa ba sani ba, cuta kuma kashe kasuwa ne. Na taɓa kiran wani mai aiki ya sa min irin tayil ɗin ban ɗaki ɗin nan, ya zo ya dinga, tun da ni ba sani ne ba, ya dinga cewa mita kaza a ja a tsaye haka, a ja wani a kwance, a yi mita kaza, mita mita, aka ce mun mitoci ne da yawa, aka na ba da kuɗin mita aka yi. Da wani ya zo sai ya ce ai gaba ɗaya ban ɗakin da wuce mita kaza ba. Kuma a lokacin akwai wanda za a wa aiki, abin da zai samu a aikin ya fi miliyan 1, kuma ni ne zan masa hanya ya je, kuma ni ya cuce ni. Ko abin da ya samu a nawa ɗan kaɗan ne, tun da ƙwaya ɗaya ne, wancan ko gida ne babba za a yi ban ɗaki ya fi 20 a gidan, duk za a musu wannan aikin kuma shi zai yi, kuma ni zan haɗa shi da wanda zai yi, kuma ya cuce ni. Sai na ce da zan haɗa shi, sai na ce a turo shi in masa nasiha, tunda yanzu zan haɗa shi da wani babba wanda zai samu abu da yawa, kada ya masa abin da ya min, don ya masa abin da ya min ni ya cuta ba wancan ba. To irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa wanda za ka ga mutum ya iya aiki amma ba zai tsaya kyautata shi ba, ko ya ki cika alkawari, ko ya sa maka tsoho a sakamakon sabo, wannan duk cuta ce. Luzumin risk, mutum ya luzumci taushi, kada ka zama kullum mai tsanantawa, mai shaddadawa, haka suna da mai shaddadawa. Akwai zamanin shaddadawa, in ya zo dole a shaddada, amma ba ko da wani lokaci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifqa fi al-amri kullihi. Allah mai tausasawa ne, in banda tausasawa Allah da yanzu ba kowa a duniya. Dan ko mun ya taɓa wa Allah wani abin da ya ga dama da ya share shi, amma ga shi ka wuce, wataƙila ma ya yafe ma, wataƙila ma ya juya shi ya zama kyakkyawa.
Saboda haka a dinga tausasawa cikin al'amari duka, luzumu tawabu, sannan kankan da kai. Kada mutum saboda Allah ya bashi kuɗi ko Allah ya bashi ilimi ko Allah ya bashi mulki ko ya bashi wani mukami ya dinga jin ya fi kowa. Kamar da malai yake gaya mana ɗauke ga mutum yayi karatu sai ya zo ka ga dattijan unguwa, abokan iyayensa, abokan kakansa, dangin uwa ba zai je gaishe su ba, tunda shi malam ne sai kame a gida yanzu duk a zo a gaishe shi. Wai ba ji na zo ba, wani bai zo ya gaishe ni, bai ji na zo ba ne, ya ji ka zo ya ƙi ya zo ne, kai za ka. To neman albarka ba ilimi ne kaɗai ba, akwai ilimi da neman albarka. Sai ka biya su dattijo wani yana lafiya, kana sauka a gari, to su wani lafiya, su wani to mu je mu gaishe su, wani bai da lafiya, wani an masa rasuwa, to ku raka ni in gaisuwa. Mafi yawa waɗanda suke yin wannan 'yan siyasa ne, su kuma ƙuri'a suke nema. Shine da ya zo gari zaka ga in ya fara neman ƙuri'a ku sai ka ga duk ɗaurin aure da shi ake yi, duk suna da shi ake yi, da ya samu ƙuri'a kuma shikenan sai kuma wata shekaran Allah ya kai ku lokacin zaɓe na biyu. Isti'malul mudarat, aiwatar da dabarun zaman yau da gobe. Akwai mutumin da wato in ka kalle shi ɗabi'arsa ba abokin zama ba ne, amma zame ma dole. Saboda in kun haɗu dai haka dai za a wa juna masha Allah, alhamdulillah, khairan masha Allah. Hawan ya littafi akan bambanci tsakanin mudarat da munafunci. Shi munafunci shine ka ɓoye wa mutum mummunan abu a zuciyarka kuma kana masa dariya a fuska. Shi kuma mudarat mutum ne mai sharri, ake son a kiyaye sharrinsa amma ba za a iya fito na fito da shi ba, sai a yi masa dabarar iya zama don a rage sharrin nasa. Wannan shine mudarat, iya zama da jama'a, ka ba kowa haƙƙinsa daidai gwargwado kuma ka bi shi a hankali don kada cutarsa ta yi yawa a cikin jama'a. Sannan tajannubu kasaratin launi, kada ka zauna yawan zargi, kana zargin kaza, wani ina zargin sa baya sona, wani ina zargin fa mukarkasha yake mun, wani fa ina zargin gurin can da ya je fa ni yake kulla sharri, wani ina zargin fa kujera ta yake so, wani ina zargin da zargin zargin. Shi yasa duk yan siyasa zaka ga kaso, ba zan ce duka ba, amma kaso 99.9 maciya amana ne. Da wuya a fara gwamnati da mutum a kare. Duk gaba ɗaya Najeriya, ba wata jiha ko ta ƙasa ko ta jam'iyya ba, duk mun ga wannan mun auna. Da wuya kaga an fara tare an ƙare tare. Za ka ga wanda aka fi ƙauna wata ran kuma kaga shine mugun maki, wata ran kuma wanda aka fi ƙi sai ga shine mugun masoyi. Shi yasa kakkace ɗan siyasa gaba sai ba da kai, kakka taya shi gaba dan His Excellency suna faɗa da wani, kai kakkai faɗa da shi. Dan wata ran sai ka gan shi a kan kujerarsa suna zaune suna hira, kai an jefa ka a kwata. So da su akwai abubuwan da suke lissafawa 'yan siyasa, in suka ga ya cika sai su jawo matsi ya koma masoyi. Akwai kuma abubuwan da suke lissafa sai ka ga wanda ya fi kusa da su sai ka ga sun watsar da shi. Su ma haka mabiyan duk masu bin mai mulki kaso 99.9, ban ce duka ba, amma don duniya suke bin sa. So da haka wani da ya ga baya samun duniya ya samu inda zai samu plus, nan ko yana samun minus, sai ga ya tashi ya ce a mun fita daga wannan jam'iyya saboda ba adalci, mun koma wancan. Adalci saboda bai cika aljihunsa ba ne yasa ba adalci. To shi yasa wannan kada mutum ya shiga harkar wannan, in suna faɗan su zira musu ido. Amma an kace bari in taya shi, ni ma bari in faɗa da wani, to wata ran sai a juya, kuma wata ran sai a juya wannan ɗin da ka taya shi faɗa sai ya hau kujerar kuma ya zama shine yau. Shi kuma wancan ya sauka ya tafiya ya baka da rigima da wannan. In malami ne kai ka shiga rigima, kai kuma karatunka ba mai tsayawa ba ne. Haka in mai mulki ne kai ka shiga rigima. Dama waɗanda suka fi shan wahala 'yan siyasa da malami da mai sarauta, saboda ita sarauta ba tenuwa gare ta ba. Haka nan shi ma harkar karatu ba shekara huɗu ba ne. Kamar ce tunda Malam Tahir ya yi tafsiri shekara 4 sai ya takara ya zaɓe kuma a zaɓi wani mai tafsiri ya sauka. A'a, ya yi ta tafsiri kenan har ya mutu. To idan kai faɗa da wani ka tsananta rigima da wani, sai kuma ta juya wannan da kai ta faɗa da shi ka taimaka wancan, shi kuma sai zama shine da mulkin, sai ku ta tafka rigima hana ka isar da saƙonka na Allah. Sai ko ba rigima kake da su ba, so kake su fahimci addini. Sai ga an ce ai banda karatun wani, ba mu yarda da karatun wani ba.
To da karatunsa na jam'iyya kaza ne. Kakka yadda karatunka ya zama lasisin wata jam'iyya. Kowa naka ne kai malami, kuma ga yawa kowa gaskiya. Ce ranka ya daɗe, wannan ayar da kai take. Sai dai ayi haƙuri, wannan ayar da ku take ranka ya daɗe. Eh, tana kiranka kayi kaza kayi kaza. Wannan ba ta talaka ba ce, ta masu mulki ce, sai dai ayi haƙuri a karɓa haka. Eh, haka ake tafsiri. To sai dinga jin daɗi. Amma in ka zauna kana masa tafsiri, duk ayar da ta magana a kansa ka share ta, wacce ta maganan talaka ka faɗaɗa, yana ta jin daɗi, kullum Allah da talaka yake magana, shi ba a maganarsa. Ka zalunce shi, ka haɗince shi. Wani gwamna a wata jiha ya taɓa ce min wai ko zan yi tafsiri a gidan gwamnatin shi, ba za mu shirya ba ranka ya daɗe. Ina jin tafsirin farko ma za a rufe tafsirin. Na ce ba za mu shirya ba. Ƙara jama'a haɗu mu gaisa dai haka, in wani wa'azi ya tashi a gayyace mu. Amma tafsiri ni kaina aya fa ta bi ta kaina, ni ma bi ta kaina nake, dan saƙon Allah ne. Ba zan da ina laifi Allah ya ce ba shi da kyau sai in shiru ba. Dole zan faɗa in ce to wannan aya kuma yau da ni take, saboda amana ce. Duk wanda ya riƙe Qur'ani to amana ya riƙe. Duk wanda aya ta ce yayi kaza, ko kai ne kaka zo kana gyara wani laifin da kace to wannan aya duk da dai ta yi magana akan wannan laifi, to amma shi laifin fa ya kasu kashi uku. In ka ji malamai suna ya kasu kashi kaza, to za a iya ɗauki wani a ce mai kyau ne. A'a, abin nan da ayan nan ta faɗa bai da kyau, a daina, kuma ni ma ina cikin masu yi, Allah ya taimake ni ni ma in daina. Haka Allah yake nufi kuma da wannan aya. Wannan kuma da talaka take, wannan kuma ranka ya daɗe da kai take, wannan kuma ku talaka da ku take, haka Allah ya ce a gaya muku. To amana kenan, ka sauke amana. To in ka zo kana mata tafsiri da irin wannan, ba za ku daidaita ba. Kuma shi yafi kamata ya ji tafsiri, dan shi yake riƙe da dukiyar jama'a, tsaro na hannunsa, dukiya na hannunsa, waye shi ya kamata ya ji tafsiri ba mu ba. Tunda in gwamna ɗaya ya gyaru sai ya gyara miliyoyi, so da shi an ba shi power da ba kowa bai da ita. Shi ya kamata ya ji tafsiri, amma kana mata tafsiri kana man laɓa-laɓa baya ji, kuma da girmamawa ba da zagi ko cin mutunci ba. Ranka ya daɗe, a wannan aya tana kiran ku ne da ku yi kaza, kuma aka yi kaza ɗin na ranka ya daɗe akwai lada mai yawa, sannan za a fita da kyakkyawan yabo. Ranar barin ka mulki ma kuka jama'a za su dinga yi, domin za su dinga kuka rabuwa da kai, tunda kujeran nan kafin ka hau wani ya hau, kuma kai ma za ka sauka ka ba wani. Shi mulkin duniya baya dawwama, ko ya kare ya baka ko ka kare ka bashi. Don kai daɗe za ka yi ƙoƙari wannan abin, duk da mun san aiki ya muku yawa, to amma da ƙoƙari a kwatanta wannan a kuma yi, jama'a za su ji daɗi kuma za a sa albarka, mu ma malamai za mu yi ma addu'a. To kaga ka shigar da abin, saboda in mutum ya girma da yawa gaskiya takan masa wahala daga ƙasa kai sama. To sai ka yi mata ɗan kwaskwari ma, gaskiya ce amma ɗan gyaggyara ta sai ta samu ta shiga a hankali. Ba kawai sai ce a rufe tafsirin, amma dai yana kwata-kwata. Musahabatul akhyar, na kusa da ƙarshe, abota da mutanen kirki. Idan ka san baka da kirki to dinga abota da mutanen kirki, akalla ka koyi kirkin. Wannan yakan taimaka mutum wajen wato abin nan ɗin nan. Tajannubul waqi'a fil nas, nisantar zama kana ɓata mutane ko kana ba da labarin ɓatancin mutane. Ka je wajen wannan ka ɓata wannan, ka je wannan ka ɓata wannan. Ranar da aka haɗu zaka ji kunya. Ko aka ce wa ya gaya ma wane ya gaya ma shi, wa ya gaya ma wane, a zo a tare a kanka ana wai kai ka gaya wane kaza, kana kai ni na gaya ma, ba kai ka gaya mun ba, kai ba ni na gaya ma, ce a'udhu billahi, girma ya zube. To kakka nisanci, ka nisanci wannan. Ziyaratu ahlil hilmi wal fadl wal muru'a, ka dinga kai ziyara ga mutanen da aka san su da haƙuri da daraja, masu mutunci. Sannan tauqinin nafs ala atidal halis sarra'i wad darra, ka kwantar da ranka ta samu daidaituwa a lokacin samu da lokacin rashi. Wani ya samu kuɗi sai ya ta fata-fata da su, in suka ƙare sai ya zama abin tausayi. Shi yasa wani malami yake cewa ku tausaya mutum uku, manya ne suka dawo ƙasa, ku tausaya musu. Wasu sun ɗauka magana annabi ce, ba magana annabi ba ce. Mai mulki ranar sauke shi, mai kuɗi in sun ƙare, malami a tsakanin jahilai wanda ba san ƙimar karatu ba san ƙimarsa ba, suna majjafaɗi suna jamar riga. Ana kara makalla a abin da ka faɗa jiyan nan fa ni fa ban gane ba, ko akwai wani ƙarin bayani da zaka mun? In ko ba ƙarin bayani to wannan fatawar taka fa ba fa daidai ba ce fa a kara makalla. To kakkai fushi. Akwai gauga'u, akwai wanda ya zo cewa annabi zan maka tambaya amma kowace tambaya sai ka rantse.
Ko kai ma kada wani zai ce akar makalla akwai tambayoyi 12 amma kowace sai ka rantsi cewa kana da hujja. Yace wani ya zo ya ce mana shi kai ka aiko shi, kuma wai kai Allah ne ya aiko ka, ka rantse da Allah Allah ne ya aiko ka. Annabi ya ce na rantse da Allah Allah ne ya aiko da. Yace to an gama da wannan. Ya ce mi sallah sau biyar, kai yanzu Allah ne ya ce maka mi sallah biyar, ka rantse da Allah Allah ne ya ce ai biyar. Annabi ya ce Allah ne ya ce ku biyar, na rantse da Allah. Yace to za mu ya ce wai mi zakka, mu ɗauki kuɗin mu mu ba talakawa, ka rantse da Allah Allah ne ya ce ai haka. Annabi ya ce na rantse da Allah Allah ne ya ce ai haka. Da ya gama tambayoyin sa ya ce to ba kuma wani abu sabo da za a ƙaro mana, mun tsaya a haka. Yana daga takardarsa ya je ya kama raƙuminsa zai hau, sai annabi ya ce aflaha wallahi in sadaka, wata ruwayan wa abihi in sadaka, a cikin sahihu Muslim. Annabi ya ce na rantse da Allah ya rabauta in shi ma gaskiya yake. To sai ka yi haƙuri da irin wannan. Sannan ma'arifatu ahwalin nasu wa mura'atu uqulihim, ka dinga lura da bambance-bambancen mutane. In mutum ya tashi zai tambaya, ka lura waye, ɗabi'arsa, yanayinsa, shekarunsa, a fusace yake, me yake faruwa, sai ka karɓe shi gwargwadon halinsa. In baka san halayen mutane ba sai kai musu hukunci irin naka, ka ɗauka kowa kamar ka yake. Sannan adabul muhadatha wal mujalasa, ka kula da ladabin tattaunawa da zamantakewa. In kuna zaune da wani, in ya fara magana ƙyale shi ya gama, kuma ka dinga to eh gaskiya ne, a haka ne fa, gaskiya ne, a kada mu ce ɗauka kai bar wannan maganan ma share ba ka ji ma yadda take, kai kullum sai dai a dinga sauraron ka, ba ka sauraron mutane. Akwai malamai da masu mulkin da kullum ya zauna shi sai dai dinga ba da labari, ko kuma ai ta bawa shi baya bawa. Ka dinga musharaka da mutane cikin tattaunawa, ta yau da gobe za su gane ka, ka gane su. Al-muhafaza ala salati wa siyami wa qira'ati al-qur'ani wa ifsha'i salami. Kula da sallah akan lokaci yana gyara halitta ɗabi'an mutum. Yin azumin nafilfili da na farilla, yawan karatun Qur'ani, mayar da sallama da amsa sallama, idamatun nazar fi siratin nabawiyya wa sahaba wa ahwa wa ahlullah wa kutubul akhlaq. Karanta tarihin sahabban annabi da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da na sahabbansa da na manyan malamai, da kuma karanta littattafan da aka rubuta akan ɗabi'o'i masu kyau, duk wanda yakan taimaka mutum ya koyi ɗabi'a mai kyau. Fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya sa abin da muke mai kyau Allah sa mu ɗore akai, wanda muke mummuna Allah ya ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.